Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa babban kamfanin nan na Wemade da ke ƙasar South Korea sun yi partnership da wani babban kamfani mai suna Space and Time, wanda suka yi hakan ne don ƙarfafa blockchain da kuma gaming services da dai sauransu, wadda wannan babban ci gaba ne ga al'amuran kasuwar da kuma shi blockchain ɗin, yadda kamfaninnuwa manya-manya a faɗin duniya ke ta adopting na shi blockchain, wanda wannan shine solution dama, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar crypto da kuma ma blockchain, tunda kasuwar crypto ita ta zo da blockchain. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka kawo labarin cewa wani zaɓi ya yi zafi, wadda wasu manyan investors da traders suke ta lissafi shin a wani coin za su zuba hannun jarinsu, wanda dama ana ganin kasuwan za ta iya ƙara motsawa, kamar yanzu ana wani correction ne ko kuma ta ɗan huta ne kasuwar, inda dama ita kasuwar cryptocurrency ɗin tana hutawa ne zuwa wasu ɗan lokaci kuma sai ta ƙara tashi, kamar tafiya ne na zango, a je can a yada zango a kuma gaba da tafiya, inda suke ganin cewa Ethereum za su zaɓa ne ko kuma Digitalk, wadda wannan dai har yanzu ba su fidda matsaya ba. Sai kuma nan inda Cryptopolitan ɗin suka ƙara kawo labarin cewa babban New York Department of the Financial Services ya fitar da bayanin cewa karyewan bankin Signature bai da alaƙa da crypto activities, wanda daɗin ake ganin hakan, wanda yanzu sun bayyana cewa babu alaƙa na karyewar wannan bankin da kuma cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa CEO na babban wannan kamfani Circle ɗin, wanda suke ba da services dangane da USDC, sun ba da bayanin cewa yanzu fa suna da daman amfani da kuɗinsu da aka yi frozen a bankin Silicon Valley a matsayin reserve na 3.3 billion. Sai kuma nan inda Cointelegraph ɗin suka kawo labarin cewa babban kamfanin Moody's mai kula da credit financial services ya ba da bayanin cewa banking system na America yanzu ya a matsayin da suke mai kallo a da na stable, sakamakon karyewar manyan bankuna guda biyun nan na Silicon Valley da kuma Silvergate ya sa suna ganin cewa akwai matsala a al'amarin bankuna na America ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa babban lauya na Ripple yana ganin cewa za su ɗaukaka kara zuwa babban kotun ƙoli na ƙasar Amurka kafin 'yan majalisa su ƙaddamar da sabon regulation da kuma sababbin dokoki a harkar cryptocurrency, wadda dama ana yin shari'a ne a wani ƙaramin kotu, wanda ya ce za su ɗaukaka ƙaran zuwa kotun ƙoli. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa shi ba babban exchange ta Binance ta ba da dama ga 'yan Colombia da su yi amfani da card withdrawal wajen payment da Shiba Inu da kuma sauran ma cryptocurrency wajen ƙwaya 20. Sai kuma nan inda U.Today ɗin suka kawo labarin cewa Cardano founder ya ba da shawarwari, ya gargaɗi cryptocurrency industry da su nisanta da bankunan da ba su da guarantee wajen yin ma'amala, wanda wannan babban shawara ne ga sakamakon ganin yadda bankuna suke ta karyewa a halin da ake ciki yanzu, wadda wannan shawara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins mai suna Bonk Inu ya tashi ya ba da riba sosai sosai bayan fitowar labarin partnership da suka yi da wani babban kamfani na Bandit, wanda wannan babban ci gaba ne ga shi wannan coins ɗin, wanda zai iya motsa zuwa nan gaba sakamakon partnership ɗin da suka yi da wannan babban kamfani ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ripple fa yana nuna dangerous pattern, inda ya ci gaba da faɗuwa, inda traders suke pushing nashi into down direction, inda yake yin ƙasa direct, wadda wannan Wadda wannan sai a kiyaye, wadda wannan yake da alaƙa da bayanin da lauyansu yake yi dangane da shari'arsu, inda yake nuna cewa za su kai kara kotun ƙoli. Kamar wannan ɗin yana da alaƙa da zubewar coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin da aka ɗaura shi akan Shibarium Network na Paws, na native token na PawSwap, sun yi losing na Twitter account nasu, inda suka cewa sakamakon attacking da za a yi na account ɗin shine yasa ita kamfani, ita support na Twitter ɗin suka dakatar da account ɗin daga aiki, wanda idan an ji wani bayani daga account ɗin, to wannan in dai har ba su suka saki bayanin cewa an gyara ba, sai a kiyaye da duk bayanin da zai fito daga account nasu. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wani analyst yana kallon cewa fa Bitcoin zai iya taɓa dala 100,000 idan ya gama wannan hutun nashi, inda yake nuna cewa wannan pattern ɗin da coins yake nuna akwai alamar motsawa sosai sosai, wadda dama kullum kasuwar a cikin hasashe take. Ana hasashen zai tashi, zai faɗi, kullum kasuwar da a cikin hasashe take, babu wanda zai iya baka garanti na ga abin da zai faru a kasuwar, wadda amma muna fatan hakan. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa Floki Inu an yi listing nashi, an buɗe trading pairs nashi again euro a exchange ta Bitpanda, wadda wannan babban ci gaba ne ga coins ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa wannan babban masanin ya nuna cewa coins, ya nuna cewa kasuwar crypto yanzu fa za ta ƙara motsawa sosai sosai, inda ya nuna cewa Bitcoin shine a gaba-gaba wajen motsawa. Sai kuma nan inda Gazma ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda Coin Telegraph ɗin suka kawo labarin cewa katafariyar exchange ɗin nan ta KuCoin sun ba da dala miliyan 10 dangane da Chinese Yuan da za a yi stable coins na Chinese Yuan, wanda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar wajen ganin cewa manya-manyan ƙasashe irin China, musamman su da suke da yawan population, in aka ce sun yi stable coins nasu, hakan zai ƙara kasuwar yawan mutane da sauransu, wanda yawan mutane investors a kasuwan kuma shine ƙarfin kasuwan, wadda wannan babban ci gaba ne, inda dama su euro sun riga da an yi stable coins na euro, wanda idan ana yin irin wa'annan hakan zai rage wa USDC ƙarfi wajen America. Al'amuran da take yi dangane da cryptocurrency zai ragu, tun da dama tana ganin kuɗinta a gaba shine a gaba gaba. To yanzu an yi stable coins, hakan na iya sawa hakan ya ragu. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wannan babban masani ɗin ya na mai suna Mike Novogratz yana ganin cewa yanzu shine lokacin investing a cikin harkan cryptocurrency, inda ya ce yanayin global economic yanda yake ciki a halin yanzu na bankuna suna ta rugujewa da sauransu, yana ganin cewa wannan wani opportunity ne da mutum ya kamata ya yi investing a harkan cryptocurrency, wanda dama ita asalin cryptocurrency an ƙirƙire shi ne sakamakon matsaloli da aka samu na tattalin arziki da kuma wannan a shekara ta 2008, wadda wannan shine shawara da ya bayar akan hakan. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa gwamnatin UK ta ce za ta yi separating na tax, wanda kowane cryptocurrency za na biya mai haraji, wanda suke ganin cewa hakan na iya ƙara ɗaga musu har za su ƙara samun extra 10 million euro per year. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa India sun yi collaborating da babban banki na ƙasar Saudiya don su yi inda za su yi interoperable na Central Bank of Digital Currency, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar, inda za su yi conducting na proof of concept, wadda wannan babban ci gaba ne inda ƙasashe suke ta karɓan shi wannan harka ta cryptocurrency ɗin. Sai kuma nan inda Euro Today suka kawo labarin cewa bayan sanarwar da CZ ya yi a Binance na zero trading fees, coins na TRU ya tashi sosai sosai. Sai kuma nan inda Euro Today ɗin suka ƙara kawo labarin cewa Voyager sun yi transferring na over 27.7 million, inda suka yi siyar da Shiba wanda ya kai adadin biliyan 270, wanda hakan ya shafi price na coins ɗin. Sai kuma nan inda Olaji da ya ƙarin haske. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka kawo labarin cewa Ada Cardano da kuma Solana da kuma TMS Network suna ba da manya-manyan damammaki ga investors na cryptocurrency a wannan lokacin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka kawo labarin cewa babban kamfanin na crypto switches sun faɗi warwas bayan fitowar labarin cewa babban bankin Saudiya bai ba da tallafin da ya saba bayarwa ba ga inda ya ce ba zai ba da tallafi ba dangane da abin da ya shafi bankin, inda ya nuna cewa bankin ba shi da buƙatan wani kuɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa babbar exchange ta Uniswap sun yi expanding into BNB Smart Chain, wanda zai ba masu amfani da exchange ɗin dama su yi amfani a kan network na block na BNB Smart Chain ɗin, inda yake da sauri da kuma low transaction fees, wanda hakan zai ƙara inda za a iya yin trading da sauransu da swapping na token ɗin across to the network na blockchain ɗin, wadda wannan babban ci gaba ne ga shi wannan coins ɗin, wanda hakan na iya jawo musu users sosai sosai. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Mun gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.